Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci a kafar sadarwa na Sabiya 15 Online News, da dai farko dai zamu fara bada haƙuri duba da mun ƙara mintuna kusan 10 a shirin da muka yi mallakabi da illan shaye-shaye, wanda muka gayyato babban jami'i na NDLEA, ma'ana masu yaƙi da fatauci na da miyagun ƙwayoyi da sha. A ranka daɗe, muna maka barka da zuwa wannan kafan sadarwa.
Yawa, barka da.
Ranka daɗe, da farko duba da mun ta sanarwa a kafan sadarwa, so masu sauraro za su san sunanka da takaitaccen tarihinka a wannan aiki naka na da kake na NDLEA.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A taƙaice dai ni ba ma wani tarihi dogo gare ni ba, Malam Sabiya. Tarihi na ɗan takaitacce ne. Sunana Sulaiman Farito. Kuma kamar yadda ka buƙaci na baka ɗan takaitaccen tarihi na, to a gurguje zan yi saboda ƙurewar lokaci.
Kuma questions ɗin da yawa.
Ni dai an haife ni a shekarar alif ɗari 1986 a cikin garin Azare, ƙaramar hukumar Katagum Local Government. Na yi karatun primary school ɗina a nan dai primary school. Na gama, na tafi Government Day Secondary School aji ɗaya zuwa uku. Daga nan na tsallaka na koma Demonstration Secondary School. Na gama, na garzaya College of Administration and Business Studies, wanda aka fi sani da CAPS. Na karanta Diploma a Purchase and Supply. Daga nan na fara aiki a Platinum Habib Bank, wanda ake cewa Bank PHB. Na fara aiki daga 2009 zuwa 2011. Allah kuma ya ƙara bani wata dama, na samu aiki da wannan hukuma ta hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi, hukumar NDLEA ta ƙasa.
Masha Allah.
Na fara aiki, ina cikin yin aiki a nan jihar Bauchi, na samu damar ƙarin karatu. Na tafi University of Maiduguri, na kai digiri ina akan Business Administration.
Again.
Eh, to daga nan dai aka mun transfer, aka mai da ni Abeokuta, jihar Ogun. Ɗan yi ɗan shekaru na aiki a can. Aka dawo da ni Kano, Malam Aminu Kano International Airport. Nan ma na ɗan yi wasu shekaru na a taƙaice, kuma aka sake dawowa da ni Bauchi. Cikin hukuncin Allah da ƙudurarsa, a ai ban ƙarasa ba, kar ka yanke ni.
Masha Allah. Na'am, na'am.
Ina da 'ya'yana guda uku, duka maza, da kuma matata. Wannan shine tarihi na a taƙaice gaba ɗaya.
To, masha Allah, lallai masu sauraro kun ji yanda ofisa ya mana jawabi na tarihinsa. Ranka daɗe, bari mu tafi kai tsaye zuwa ga agendas, abubuwan da suke kan jeri. Ranka daɗe, mun yi wa lakabi da wannan topic da muka sa muka yi tallansa shine illan shaye-shaye a cikin al'umma. Ranka daɗe, shin menene shaye-shaye kansa?
To, shaye-shaye kamar yadda kake ji ake faɗa abu ne bayyananne, amma shaye-shaye ya kashi nau'i daban-daban. Saboda ƙurewar lokaci za mu ɗan taƙaita. Kamar shan magani ba bisa ƙa'ida ba ta likita, shi ma wannan shaye-shaye ne. Sannan kuma akwai shaye-shaye wanda za ka ga mutane suna ta'ammali da tabar wiwi ko irin su Exol, da kuma Exol shine ake ce mai fara, sai D5, akwai tramadol, akwai Rafanol, akwai codeine da dai sauransu, suna da yawa. Wannan shine ake cewa shaye-shaye. Kuma shi shaye-shaye abu ne a bayyane kamar yadda na faɗa maka. Daga an ce shaye-shaye dai ka san abin da yake nufi.
To yan uwa, kamar yadda kuka ji ofisa ya mana bayani, shine wannan shine shaye-shaye. Ranka ya daɗe, duba da shaye-shaye kuma kai masani ne a game da illolin shaye-shaye. Menene shaye-shaye yake haifarwa a cikin al'umma?
To, shaye-shaye yana haifar da abubuwa da dama a cikin al'umma. Babban abin da shaye-shaye yake haifarwa shine akwai lalacewar ƙwaƙwalwa. Akwai taɓa liver, me ake cewa liver da Hausa? Ƙoda, yana lalata ƙoda, yana saka su hypertension. Shaye-shaye yana Yana lalatar da a wannan ɗin mutane da yawa. Most especially ita kanta tarbiyyar mutum ko kuma wannan ɗin shi, me ake cewa, ita kanta lafiyarka.
Al'adu.
Saboda za ga in mutum yana shaye-shaye, wani sa'in yana kai shi ga sace-sace, yana kai shi ga sare-sare, yana kai shi ga abubuwa da dama na ƙi wanda al'umma ba sa buƙatarsa. So shaye-shaye yana da illa sosai a cikin al'umma. Wannan shine a taƙaice.
So ranka daɗe, shin shaye-shaye yana kawo koma baya a cikin al'umma ko kuma yaya?
Sosai sosai. Ai shaye-shaye shine ma ummul aba'isin komawar al'umma gaba ɗaya baya ko ta durƙushe ba. Saboda shi shaye-shaye da kake kallon sa abu ne da ko muna so ko ba ma so ya zama dole mu ƙi shi, saboda yanayin yadda yake haifar mana. Sau da yawa za ka ga matashi a cikin al'umma ya samu taɓuwar ƙwaƙwalwa, ƙwaƙwalwar tasa babu ita, ko kuma ka ga shi matashi, ba ma matashi ba, watan al'umma da dama sun shiga cikin shaye-shaye ba tare da sun san ma sun faɗa shaye-shayen ba.
Kamar yaya, officer?
Yanzu misali za ka ga wani karaya ce ta same shi. To ya je asibiti, maybe akwai wata allura da ake yin pentazocine, pain reliever ce. To amma allura tana da daɗi da sa nishaɗi. To kusan sai ka ga mutum ya warke amma bai daina yin wannan allurar ba. To kusan za ka ga mutum mai hankali da nutsuwa, dattijo, mata, maza, yara, manya sun faɗa harkar shaye-shayen nan ba tare ma da sun san suna yi ba. So ita wannan allura tana da illoli masu yawa wajen gurɓatar da rayuwar ɗan adam ma gaba ɗaya. Duk da na san cewar a question ɗinka akwai tambaya da zaka mun akan ya ake magani. Wannan dai shine muna maganar shaye-shaye. To shaye-shaye yana da abubuwa da dama wanda gaskiyar magana shine sai al'umma ta tashi ta tsaya tsayin daka, don aikin ba iya na hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ba ne. Aiki ne gaba ɗaya na al'umma gaba ɗaya. Wanda idan al'umma ta tashi da tsaye za ta magance wannan sha'anin harka ta shaye-shaye da ake yi, wanda kullum 'yan shaye-shayen suna ƙara modernizing yadda muke ci gaba a duniyance na harkokin rayuwa da harkokin abubuwa da dama. To haka shi ma shaye-shaye yake ƙara samun ci gaba. Da abin da muka sani shine a shaye-shaye idan aka ce ana shan taba wiwi, idan ka zo wucewa ma za ka ji warinta. Za ka tabbatar da cewa eh, wannan taba wiwi kake sha. To yanzu an samu wani ci gaba na a cikin gidanka za a sha wiwi a makwabcin ɗakinka, window a buɗe, baka ji warin tabar wiwin ba.
Bisa kamun na katse ka. Ya kuke iya daƙile irin wannan? Kuna iya ganin wani signing ne ku iya ganowa wannan, ko kuma kawai haka za a ci gaba da tafiya? Ku iya gane wannan wanda ba ta
A signing na ai ga ta nan a zahirance take. Yanzu misali akwai ita wiwi, ai tana da nau'i kusan yanzu kashi huɗu.
Kamar wanne da wanne?
Akwai ita wiwi normal bush, ita ce wadda aka saba ta'ammali da ita yau da kullum a cikin al'ummar mu. To yanzu an yi modernizing ɗinta, akwai SK. Ita SK ɗin nan kusan gaskiya daga ko da yake ita ma tabar kanta daga kudu ake kawo mana ita. To kamar sun je sun saka ta a wani abu ne na kamshi. Akwai su Colorado, duk da dai ma cikin hukuncin Allah mu har yanzu Colorado bata iso mana nan ba. Amma dai SK ɗin tana nan. Sannan akwai wani abu ma da ake inhaling ɗinsa ake ice. Shi ma duk abin shaye-shayen. Duk da dai nan mu muna da ɗan ƙarancin wannan hidima, irin su cocaine, heroin da dai sauransu ba su faɗo mana da ƙarfi ba.
Ofisa, kamun na wannan akwai ɗan wani tambaya again. Wanda shin yaya alaƙar hukumar NDLEA da alcohol, kamar giya, nau'ikan giya suna ciki ko kuma ba sa ciki?
Ita giya is a social acceptance. Abin da ake cewa social acceptance abu ne da ƙasa ta yadda da ita. To gaskiya mu ba mu da wani hurumi akan harkar giya a dokance.
Ba ku da Ok, na'am. Ranka daɗe, ga ka jami'i kamar yadda muka faɗa.
Na NDLEA. Ranka daɗe, menene babban ayyukan wannan ƙungiya na NDLEA a cikin al'umma?
NDLEA ba ƙungiya bace, ma'aikata ce mai zaman kanta.
Ma'aikata, ma'aikata.
Ma'aikata ce, National Drug Law Enforcement Agency, hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi. So ita hukumar NDLEA, kamar yadda na faɗa, hukuma ce da take cin gashin kanta ko take zaman kanta, kuma tana yaƙi, kamar yadda na faɗa, wajen ta'ammali da wajen hana yin ta'ammali da miyagun ƙwayoyin da kuma wannan ɗinsu da ƙwayoyi da su dai wiwi da safararta. Ita kanta safararta da saida ta ba bisa ƙa'ida ba. Ka san akwai wani abu da ake cewa yanzu za ka samu akwai ƙwayoyin da su control ne, musamman kamar irin ɗazu mun yi maganar injection, mun ce pentazocine. Ita wannan penta ɗin allura ce da ake yin ta, ita control ne. So ba akwai kuma banning, akwai wanda an yi banning ɗinsu, su ba a ma amince a sai da su ko da a cikin pharmacy ba ne. Akwai kuma wanda su control ne, kamar babban chemist kenan, pharmacy, suna iya sai da ita idan da prescription na likita. Kuma ko shi ma likitan in ya ba da a cikin shagonsa, za ka samu yana da poison box, sannan yana da poison book. So poison box ɗin nan ne yadda yake ɗauko ta. Sannan poison book ɗinsa kuma akwai yadda ake saka record ɗinta, har shi column na likitan da ya rubuta wannan prescription ɗin za a baka, ka je ka wanda ya amince ka zo ka saye ta, ka zo a sayar masa.
Na'am. Ranka daɗe, duba da yadda al'umma take ciki yanzu, an samu population na mutane da yawa a cikin al'umma, kuma alƙaluma na shaye-shaye ya ƙaru da yawa, especially a North East ɗin nan namu. Ranka daɗe, wane mataki kuke ɗauka domin daƙilewa shaye-shaye da kuma fataucin miyagun ƙwayoyi?
To, alhamdulillahi, na ji daɗin wannan tambayar da kai mun. Kamar dai yadda muka sani, shi kullum idan ci gaba ya zo wa al'umma, to yana zuwa da abin da ake so, kuma yana zuwa har da abin da ma ba a so. To, hukumar NDLEA ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta tanadi abubuwa kala-kala wajen yadda za a daƙile safara ko fatauci na wannan miyagun ƙwayoyin. Babban abin da muka samu, wadda babban nasara ce ga hukumar da ma ƙasar gabaki ɗaya, shine Allah ya yi blessing ɗinmu, in ce tun da Hausa muke, Allah ya albarkace mu da shugaba jajirtacce kuma masanin aiki, Brigadier Janar Buba Marwa, wanda shine ciyaman na wannan ma'aikata. To, Buba Marwa ya zo ya duba halin da al'umma suke ciki, ya fito da wani tsari na WADA, shine War Against Drug Abuse. Shi wannan WADA ɗin da ya fito da ita, za ka ga akwai sensitization da muke yi almost every week, ba ma kusan every day ma zan ce, inda za ka ga muna zuwa masallatan Juma'a, muna zuwa ranar Sunday, muna zuwa coci-coci, muna faɗakar da al'umma yadda za a yi a daƙile wannan harka ta shaye-shaye cikin sauƙi. Babban problem ɗin da muke fuskanta kullum a cikin al'umma shine wannan hukumar tun da aka ƙirƙire ta tana iya bakin ƙoƙarinta wajen yadda za ta ga ta daƙile wannan harka ta miyagun ƙwayoyin. To amma sai ka samu ita kuma al'ummar da ake mata aikin har yanzu bata ma fuskanci cewar NDLEA so take yi ta ga an gyara, an samu al'umma nagartacciya wadda za a amfana da ita. Sai ka ga wasu suna ba wa wannan masu harkar shaye-shaye da sayarwar kayan shaye-shayen mafaka.
Kariya.
Suna ba su mafaka, suna ba su kariya. Wani sa'in za ka ga a wani gurin har ana samun matsala da su da jami'anmu. Wani lokaci in an je gurin operation, bi ma'ana gurin kama masu wannan harka da miyagun laifin, sai ka ga 'yan anguwa ko 'yan gari sun zo sun tare hanya, sun ce ba za a wuce ba, sun ce a'a, ba za a tafi musu da wani ba.
Kuma ba su san cewar wannan wanan da yake cikin nasu shi yake gurɓanar musu da al'ummarsu ba. To kullum mu kiranmu ga al'umma shine su sani cewar wannan hukumar ba wai tana yin wannan abin don ta ci mutuncin wani ba ne, ba kuma tana yin abin nan don ta ga ta walakanta wani ba ne ba. Ita babban burinta da manufarta shine al'umma ta samu al'umma nagartacciya wadda za ta zama abin alfahari a cikin a kowace. Yau harkar shaye-shayen nan, kamar yadda na gaya maka, ta zama ruwan dare. Yanzu za ka samu mutum a anguwa yana sai da kayayyakin shaye-shayen nan. Maimakon al'ummar anguwar su kira shi, su zaunar da shi cewar wane, wannan sana'ar da ka ɗauko ta ba mafita ba ce a gare ka, kuma ba mafita ba ce a gare mu. To su saboda abin bai shafe su ba, su babu abin da ya dame su, za su naɗa hannunsu su ga cewar hukuma za ta yi musu wannan maganin abin. To ita kuma hukumar ba a ko'ina take ba, dole sai an taimake ta da bayanai na sirri wajen yadda za ta zo ta ga ta kawo ƙarshen wannan harkar shaye-shaye a cikin society, a cikin al'umma. To su kuma mutanen sai su zama kamar suna abin da na faɗa baya, suna ba da kariya ga masu wannan yin sana'ar saboda alaƙa da suke da ita, ko kuma suna jin tsoron su zo su ba da labarin, tunda kusan kullum suna musu barazanar cewa ai idan kun je kun gaya wa hukumar ma, suna faɗa mana wane ne ya zo gaya mana, which is wannan ƙarya ne. Profession na NDLEA ko na ma'aikacin jami'in NDLEA ya wuce ya sami information ya zo ya revealing yadda aka yi samu wannan information din. Gaskiya profession din ya wuce haka. To amma kullum su masu sai da kayan shaye-shayen da masu yin shaye-shayen suna ma al'ummar da suke rayuwa a cikinsu barazanar cewar idan kuka ba da, in kuka je kuka gaya musu, kuka ba da labarin mu ma, suna zuwa su ce mana wane da wane ne ai suka zo suka faɗa, which is wallahi kawai barazana ce suke wa mutane, ba gaskiya ba ce ba. Wannan al'ummar sai an haɗa hannu da hannu a san yadda za a yi a cire ta a cikin wannan masifa da muke ciki, don shaye-shaye masifa ce direct zan kira ta. Kuma kamar yadda na faɗa ma, shaye-shaye yanzu ya zama ruwan dare a cikin wannan al'ummar tamu. Mata suna yi, 'yan mata, samari suna yi, matan aure suna zaune a gidajensu suna yi.
Matan aure.
Matan aure suna yi, sannan samari matasa suna yi, su kansu dattawan suna yi.
Inna lillahi.
To harkar ta zama an shiga ta yi yawan da dole sai al'ummar da suke rayuwa da su sun ba da gudunmawa wajen yadda za a ga an daƙile wannan harkar cikin sauƙi. A cikin irin nasarorin da muka samu a zuwan wannan shugaba namu na ƙasa, Brigadier Janar Buba Marwa, shine akwai yanzu wani abu da muka samu cikin sauƙi wanda idan kana zaune da ɗanka ko ƙaninka ko wani ɗan uwanka, ka ga alamun cewar haka kawai zai zauna ya yi jigum kamar wata damuwa tana damunsa, saboda shi shaye-shaye ba abin da bai sawa, sai ka fara zarginsa cewar anya wannan ko bai fara ɗan taɓa kayayyakin mayen nan ba. To idan har kana zarginsa, shine ita hukumar NDLEA yanzu ta tanadi testing kit wanda idan ka zo mu za mu iya yi masa test.
Test na shaye-shaye.
Na shaye-shayen, mu gane har mu fahimci wata irin ƙwaya yake sha, sai mu fitar maka shi, mu ce to wane fa yana shaye-shayen kaza, kuma har zuwa lokaci da wannan ɗin da yake shaye-shayen duka muna iya ganewa a cikin wannan testing kit ɗin namu. So ko da aure ne misali, yanzu kuna so za ku ba da 'yar uwarku ko ƙanwarku a wani, kuma kuna zargin sa yana shaye-shaye, ba ku da tabbaci ayi, kuna zargin sa ne.
Akwai
To saboda a clearing doubt ɗin, saboda wannan maganin matsalar ba a zargi ya fita, sai a je, sai a zo ofishinmu. Za mu ba da Remita ake yi, abin online ne za ka je ka yi, saboda wannan yana ɗaya daga cikin ci gaba, kamar yadda ka tambaye ni wani irin ci gaba muka samu. To shine in ke faɗa maka irin wannan ci gaban da muka samu. Shi Brigadier Janar Buba Marwa ya yi ƙoƙarin a cikin wannan tsarin sa na WADA ɗin Ya kawo wannan abun. Kuma a cikin hukuncin da Allah yake yi, ya ƙara wadata mu da shugaba na gari a jihar Bauchi. Akwai CN commander kenan nace, CN commander kamar Aminu Ali, shine shugaban hukumar hana sha da fatocin miyagu na NDLEA da jihar Bauchi. Shi mutum ne wanda yake tsayayye, wanda kullum burinsa shine ina ake shaye-shaye, ya za a je a daƙile. Ya sa ido, kullum yana Bauchi, amma hankalinsa yana local government 20 ɗin da muke ciki a ko'ina. Yau ya kira wannan kwamandan ya ji, area kwamandan ya ji, gobe ya kira area kwamandan na ya ji, jibi. Kullum aikinsa kenan. In ka ga ba shi komun dare kuma ka kira shi ko ka sami information, zai baka damar ka je ka gudanar da aikinka cikin aminci. So shi ma ci gaba ne muka samu, wanda da a baya ba haka bane. Sannan kuma mu a nan Azare, Allah ya ƙara albarkar mu da area commander Hassan Abdulkadir Rashid, wanda shi ma mutum ne da ba shi da kasala ko nauyin jiki. Kusan daga ya ji information, in dai akan aiki ne, to ji yana gaban mota, shi zai leading team ɗinsa a je a ga an samu an kawar, an yaƙi wannan ta'ammali da miyagun ƙwayoyin. To gaskiya mun samu ci gaba da yawa, kuma ko kai yanzu na san cewar za ka iya zama witness, tunda you are always online, kuma kana ganin abubuwan da suke faruwa. Akwai, ban sani ba ko kana following ɗin NDLEA wannan handle na har Facebook, Twitter da wannan. To idan kana ganin Facebook, za ka ga irin achievement ɗin da muke samu almost every week, ko kuma ce dukan sati. Za ka ga akwai number of arrest ɗin da duka na ƙasa muke samu, ake saka mana shi a cikin platform, either na Facebook ɗin ko na Twitter ɗin ko da other social wannan. To za ga ana saka su. Idan ma baka ciki, to kai searching NDLEA, kai liking. So za ka na ganin duk wani abubuwan da nake gaya ma, sai dai ma abin da na rage, amma za ka ga fiye da wannan abin da nake faɗa.
Ofisa, ga mu tafi abu na gaba, na ɗan picking wasu maganganu a cikin jawabanka. Ofisa, ya za a yi al'umma idan misali a nan cikin garin Azare 'yan shaye-shaye sun addabe su a cikin al'umma, yaya za su yi su sami information su iya isar muku koke direct, duba da wasu sukan ga kaman abin da nisa ne, ba su iya zuwa su je gun NDLEA su kawo muku koke ba saboda 'yan shaye-shaye sun dame su? Yaya za su yi, wani hanya za su bi a nan cikin garin Azare?
To, NDLEA dai is a public office. Abin da ake nufi da public office, office ne buɗaɗɗe na al'umma. Kuma kullum mu office ɗinmu a buɗe yake. In tsakiyar dare ka zo, za ka 24 hours muke aiki, mu ko weekend ba mu da.
Ma'ana ina nufin kowa zai iya zuwa kenan.
Kowa mai information yana iya zuwa idan da information. Kuma alhamdulillah ma, kamar yadda kake wannan magana, ai yanzu an samu wani ci gaba a cikin garin Azare, wanda da a baya har ƙarshen sha ina ga kamar tafi na yanzu. Saboda yanzu ko kai kana iya zama mana shaida wajen yadda kullum yau muna nan, gobe muna nan, jibi muna nan, duk yadda za a yi harkar a daƙile.
Gaskiya ne.
Sannan akwai abin da baka tambaye ni ba, kuma ni zan ƙara maka bayani a kansa. Ita wannan harka ta shaye-shaye da kake kallanta shine ba wai lalle sai an zo an kama naka ba. A irin cikin ci gaban da NDLEA ta samu, akwai wani unit da muke da shi wanda ake rehabilitation na mutane. So idan kana da ɗan uwanka, most especially kamar mutanen da suke taking wannan injection ɗin na pentazocine, za ka ga sau da dama, ni na sani duk wanda yake yin penta ba zai iya denawa da karan kansa ba. So dole yana da buƙatar a kai shi rehabilitation. To a nan Bauchi muna da rehabilitation center a cikin ofishinmu da yake Bauchi. So idan mutum yana da wadda yake da matsala irin ta allurar penta, kuma yayi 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 ya daina, abin ya ƙi, ya ta'azzara, to ya garziyo nan ofis ɗinmu na Azare. Za mu ba shi bayanai yanda za a je shi Bauchi a ji A karɓi ɗan uwansa ko ɗansa ko ƙaninsa ko ma wani ɗan unguwarsu in yana son taimakawa wajen yadda za a yi rehabilitation nasa, ya dawo mutum, ya koma cikin al'umma wanda zai ci gaba da rayuwarsa kamar yadda kowa yake yi. Saboda babbar illar fenta ita ce ita ruɓar da naman mutum take yi. Da farko za a ga ana yin ta IV ne. Abin da nake cewa IV, allura da take irin kan jijiya. So idan aka damu hannun ko aka damu jijiyar, jijiyar sai ta ɗauke. Sai a koma ana yin ta a jiki, sai ana yin ta AM kenan ko? Sai ana yin ta AM, ita kuma normal direct ta jiki. To daga lokacin da ake yin ta nan ɗin ma sai kaga ta fara ruɓar da gurin, sai ga ta kumbura wa mutum ƙafa ko dai wani sassa daga jikinsa. Duk yana cikin irin illolin allurar. To ana tafe ana tafe sai kaga jikin mutum yana riɓewa, yana wari, yana zubar da ruwa, amma saboda wannan allurar da take kai ba za ma ta bari ka ji zafin ma da kake ji a jikinka ba. To duk wanda aka same shi da irin wannan case ɗin, akwai buƙatar in a Bauchi kake, a in a Azare kake, to ka garzaya Bauchi, akwai yadda ake rehabilitating. Ko shaye-shayen ya yi yawa na wiwi, wanda mutum da kamar yadda na gaya ma yana kawowa damage na brain. Ka gane, yana kawowa abubuwa da dama dai, har su abubuwa da dama wanda in muka ce za mu zayyana su, abubuwan suna da yawan da ba za su irgu ba. So akwai buƙatar lalle lalle ana ba wa mutane shawara, idan mutum harkar shaye-shaye ta shiga gidansa ko ta shiga cikin al'ummarsa, to akwai buƙatar a samu masana abun yadda za a ga an taimaka an tallafo rayuwar wannan bawan Allah da ta faɗa cikin wannan hatsarin don ya dawo ya ci gaba da rayuwarsa kamar yadda ya saba.
Na'am, ranka daɗe, duba da time, abun da yake kan layi shine yawan masu shaye-shaye a bisa alƙaluma ya nuna matasa ne. Ranka daɗe, me yake sawa matasa suke faɗawa cikin shaye-shaye a cikin al'umma?
To, alhamdulillah, ita ma wannan tambaya ce mai ma'ana wanda kuma akwai buƙatar mu ɗan tsawwala wajen yin bayani a kanta. Babban abin da yake kawowa matasa suka fi yawa a cikin harkar shaye-shaye shine na farko shine rashin abin yi. Za ka ga yaro ya yi karatu ba shi da, ya yi karatun ya gama, wani ya yi diploma, wani ya yi NCE, wani ya yi HND, wani ma ya yi BSc ɗin, amma babu abin yi. To wannan damuwar kullum sai ta na damunsa. Ni ya aka yi na yi karatu, yanzu ga su wane nan ma da muka yi karatu da su sun fara aiki, ni ba na yi. To idan ya yi rashin sa'a shine sai ya samu wani aboki haka wadda su suke harkar shaye-shayen. Ya ce masa in ka sha abun nan yana kauda tunani, yana kauda damuwa, yana kauda wane ne, sai ce to shi ma a bashi ya ɗan gwada. To daga gwaji in ya fara sai kuma yadda Allah ya yi da shi. So abu na biyu shine kamar yadda dai muke magana cewa akan wasu matasan, in ya fara gwadawa sai kuma ya koma ya zama kamar ya zama ɗan regular user. Dan daga ya gwada ɗin ba zai iya dainawa ba. Saboda duk lokacin da ya sha abin shaye-shaye zai fitar da shi daga cikin hayyacinsa. So idan ya fitar da shi daga cikin hayyacinsa, kaga hankalin da yake da shi da zai yi wannan, hankalin da yake da shi na tunani mai kyau ya kuɓuce masa. So yanzu ya dawo wani irin tunani wanda wannan damuwar da take damunsa a baya na rashin abin yin yanzu ba ita ce damuwarsa ba. So ya samu abin da yake keeping ɗinsa busy. In ya ɗan taɓa wannan zai ji ya ɗan setu, baya cikin wannan yanayi na damuwar. To sai ya fara kuma sha akai akai, yana sha akai akai har ya zo ya zama dependence, irin addiction na condition ɗin wanda rayuwar ma ba za ta iya yiwuwa ba har sai ya yi wannan shaye-shaye.
Kan na katse ka. Shin idan mutum ya zama yana wannan abin, za a iya kai shi wannan rehabilitation duk da ya zama addicted a haka?
Sosai ma. Sosai ma ana iya kai shi. Ana iya kai shi. Ai mutum ko hauka ya yi, in dai akan shaye-shaye ce, to ana iya ɗaukan sa a kai shi rehabilitation center, kuma cikin hukuncin Allah yana iya dawowa ya yi rayuwarsa kamar kullum. Akwai jawabin da nake so na ƙara bisa ga ita wannan tambaya da ka yi min. Kullum A matsayinmu na iyaye ko yayu shine muna ƙoƙarin muna saka yaran suna karatu, sannan kuma suna sana'ar hannu. Saboda zuwa gurin sana'ar hannun zai na taimaka musu wajen ko da ka gama karatun baka da abin yi. Dan akwai wanda in ya iya sana'ar hannu ya ƙware, to bai ma buƙatar ma aikin gwamnati. Saboda aikin gwamnatin sai dai kawai ya zama sai dai kai kawai don ka taimaki al'umma. Amma in dai don kai karan kanka ne rayuwarka, za ga cewar kai wa oke akan abin da Allah ya wadata ka da shi kake samu.
Na'am. Ranka daɗe, duba da a cikin jawabanka ka yi jawabai game da ka ce shaye-shaye kan yaɗu a cikin mata ma, matan aure misali. Ranka daɗe, shin wannan akwai NDLEA za ta iya ɗaukan wani mataki a game da wannan issues ɗin da yake yaɗuwa a cikin mata misali?
Duk abin da yake na ta'ammali da wannan miyagun ƙwayoyi, NDLEA tana da hurumi a cikinsa 100%.
To Ya za ta yi ta gano matan da suke irin wannan shaye-shayen?
Ai shi shaye-shaye, ka san harka ce. Yanzu kai a matsayinka na ɗan jarida, ai akwai tambayoyin da kake yi wanda kai tsaye zaka watsa mutum, in ka ga dama ka rikirkita shi, in ka ga dama kuma ka masa yadda zai fahimce ka. To haka duk jami'in wannan hukumar, saboda ita wannan hukumar ba wai a zaune take kawai an ce kai ma'aikacin NDLEA ne shike, akwai training da take ba wa mutane, akwai training da take ba wa mutane na musamman wajen yanda za ka yi ka gane ko a fiska ka ga mutumin da yake shaye-shaye, ai kana iya gane shi. Ido yana sa a gane mutum, baki yana iya sa a gane mutum, yanayin hannunka zai iya sa a gane ka, sannan ita kanta yanayin magana, mutumin da yake cikin hayyacinsa da wanda baya cikin hayyacinsa, idan yana ma magana, walau mace ko namiji, duk wanda yake da harkar shaye-shaye, in dai kai jami'i ne a cikin wannan hukumar, to in Allah ya yarda kana da ilimi ko nutsuwar da zaka gane wannan yana cikin wannan shaye-shaye.
Shaye-shaye, na'am. Ranka daɗe, duba abu dan gaba shine a daidai wannan lokaci. Ranka daɗe, duba al'umma, akwai zarge-zargen da ke cewa kamar ka yi jawabi a baya, al'umma sukan taka rawar gani wajen ba wa su wa'annan masu shaye-shaye mafaka. So ranka daɗe, wane kira za ka yi wa wa'annan al'umma a daidai wannan lokaci, duba da a haɗa ƙarfi da ƙarfe a gyara al'umma?
To akwai wani gari da ne aiki a can jihar Ogun, Abeokuta kenan. Lokacin da muka je, akwai wani shi dila ne na tabar wiwi. Kusan duk abin da ya shafi rayuwar mutanen wannan yankin nasu yana ƙoƙari ya ga ya taimake su. Ba don komai ba sai don su ba shi kariya lokacin da hukuma ta zo za ta ɗauke shi. To kusan duk lokacin da muka je mu ƙoƙarin yadda za a yi mu kama shi, sai ga al'ummar garin sun fito, wanda idan muka biye su za mu yi, ya tsaya ne?
Continue.
Idan muka biye su za mu yi ɓarna a al'umma. To kusan cewar mu profession namu shine idan yau muka fita ba mu yi nasara ba, gobe ma rana ce, za mu iya zuwa mu ci gaba da yin aikinmu. So to mutane suna ba da mafaka a masu wannan laifin, kuma mafakar da suke ba su ba sa yi wa adalci su a karan kansu. Saboda babban abin da zai fara baka mamaki akan harkar shaye-shaye, duk wanda yake sai da kayan wannan shaye-shayen baya son ya ga ɗansa ko wani nasa yana ta'ammali da wannan abun. Mafiya yawa za ka same su a ƙauye, amma sun turo 'ya'yansu maraya, bi ma'ana cikin gari kenan, su zo su yi karatu don su zama al'umma ta gari. Ku kuma kun je kuna ɓata rayuwar wannan al'ummar da suke ba ku kariyar idan an zo kama ku. To ni kullum shawarata da kuma kirana ga mutane shine babu wata rayuwa mai kyau game da wanda yake shaye-shaye. Kuma idan al'umma za su tsaya su yi abin da ya dace a kansu, shine ba wa mai sai da kayan shaye-shaye ko kuma ɗan shaye-shayen mafaka yana ƙara ba da gudunmawa ne wajen rusa al'umma. Rusa al'umma shine Yau idan kai abin bai shafe ka directly ba, sai ya shafi wasu al'umma, ka kai ka naɗa hannunka, kamar yadda na faɗa a baya, kana ganin cewar kai wannan abun bai shafe ka ba. To shi shaye-shayen nan, akwai yara ƙanana da suke zaune, su kullum madubinsu, mirror ɗinsu shine wannan manyan da suke zaune. A yanzu za ka ga kamar akwai wata harka da ta taso irin daɗin nan, kamar masu fassara irin Indiya Hausan nan, za ka ga ana harkar kamar dabanci dabanci. Za a ga sun je su daba, an zauna ana kunna rediyon ana ji, matasa suna ɗaukan makamai, ka gane ko? Suna ƙoƙarin kusan faɗa da junansu akan wannan harkar. To wannan yara ƙananan da suke zaunan, su wa'annan matasan su ne mirrorn su. Su suke kallo, don haka za su iya saka su, su ma su koyi wannan mummunar ɗabi'ar wadda ba za ta kai su gaci ba. Maybe za ka sami yaro yana da ƙwaƙwalwa mai kyau, idan zai yi makaranta sosai yana iya karanta medicine ma, amma saboda harka ta shaye-shaye sai ya je ko secondary school ba zai gama ba, zai zama drop out a makarantar, karatun ba zai zama ya iya ya yi shi ba, wanda hakan koma baya jawo al'umma. Kaga an yi asarar likita guda, wanda inda babu wannan activities ko mu'amala ta harkar kayan shaye-shayen a wannan area din, da shi za a same shi mutum mai nagarta ne, wanda cikin hukuncin Allah ba zai shiga wannan harkar shaye-shayen ba.
Na'am. Ranka daɗe, a daidai wannan lokaci muna program, wani ya rubuta mana tambaya, ya ce akan cewa ana yawan samun shaye-shaye a makarantu na gaba da secondary, ma'ana kamar higher institution ko jami'a. Shin wai hukumar ku wani ƙoƙari take akan wannan daƙile wannan shaye-shaye?
To shi yasa ai yanzu kamar abin da na faɗa maka, ita hukumar NDLEA tana iya bakin ƙoƙarinta wajen yadda za a yi ta ga ta daƙile wannan harka ta shaye-shaye. Yanzu misali, akwai jami'anmu da suke shiga
makarantu.
Makarantu. Haka, kamar akwai wani lokacin baya da akwai wani, ba zan mentioning makarantar ko kuma wannan ba, amma dai zan iya narrating abin da ya faru. Akwai wata makaranta da suka ba mu dama wanda cewar duk lokacin da muke so, security makarantar sun sani. So muna shiga cikin makarantar idan aka samu wani issue na shaye-shaye, na masu sai da kayan shaye-shaye ko masu yin shaye-shaye, ko da a cikin hostels ne. Su makarantar sun ba mu dama, idan muka zo security su za su ba mu haɗin kai, za a je kai wani sa'in ma sukan kama su ajiye mana, sai su kira mu mu zo mu ɗauka. So duk muna samun irin wannan ci gaba.
Ma'ana shine matakan da kuke ɗauka.
Eh, matakan da muke ɗauka shine duk wanda ya ga haka tana faruwa, kamar dai da na faɗa, shine information za a na kawo mana.
Za ku iya shiga, amma hukumar ku tana da za ta iya shiga cikin makaranta ta gabatar da ayyuka?
Sosai ma kuwa. Sosai ma kuwa.
So ranka daɗe, menene mafita akan shaye-shaye?
To mafita akan shaye-shaye shine al'umma ta tsaya ta duba wannan sashen. Matsalar shaye-shaye matsala ce da idan ba a tashi tsaye ba, to in dai ba a tashi tsaye ba, to wallahi muna ji muna gani za mu yi asarar gobenmu, ko kuma za mu yi asarar goben 'ya'yanmu, ko za mu yi asarar goben ƙannenmu, ko za mu yi asarar goben mabiyanmu. Saboda kullum harkar nan ta shaye-shaye ƙara ta'azzara take yi. Duk da ma'aikatar hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi tana iya bakin ƙoƙarinta wajen yadda za ta daga ta daƙile wannan safara na miyagun ƙwayoyi da kuma ta'ammali da ita a cikin al'umma. To dole sai mutane sun ba da haɗin kai, an zo ana ba mu labari, ana ba mu jawabai na sirri, muna fita muna yin aiki, muna kama waɗanda suke yin wannan laifin. Wanda ya kama mu gurfanar da su a gaban kotu, mu gurfanar da su. Wanda za mu iya counseling ɗinsu, mu gaya musu cewar abin da kuke ba daidai ba ne, ku canja, za mu yi musu. To wannan shine abin da muke yi a taƙaice.
Akwai wani ɗan uwa wanda wai sunansa Ibrahim Umar Yahuza, yana damuwan cewa zai kira waya Kamar mazaunin Abuja ne, ina ga ko yana son tambaya ne. So ko muna ba shi haƙurin cewa duba da lokaci zai iya rubuta tambaya a comment section, duba da mun zo kusan ƙarshen programs ɗin. So in kuma za mu iya ba shi numban waya, so mukan iya ba shi numban waya domin ya kira game da programs ɗin. Amma ranka daɗe, kamun mu je ga kira, wane ƙalubale hukumar ku take fuskanta a daidai wannan lokaci?
To, mu gaskiya ƙalubalen da muke fuskanta bai wuce dai a cikin al'ummar ba. Babban ƙalubalenmu shine mu shirya za mu yi aiki, mu zo gurin da za mu yi aikin, wannan ɓarna ce za mu cire ta cikin al'umma, kuma al'ummar su ƙi su bar mu mu yi abin da ya kamata. Ba mu da wani ƙalubalen da ya wuce wannan a hukumance. Idan da al'umma za ta na ba mu haɗin kai, aikin nan ba aiki ne muke kamar yadda na faɗa a baya don mu tozartar ko mu walaƙantar da wani ba. Muna aiki ne kawai don a samu kyakkyawar al'umma. So idan al'umma suka ba mu haɗin kai muka aikin nan, duk za mu gyara ne don mu gudu tare, mu tsira tare. Shi ne kawai, ba mu da wani ƙalubalen da ya wuce na aikinmu cikin aminci. Muna so kowa ya gyaru ne ya zama mutumin kirki. Idan kowa ya gyaru ya zama mutumin kirki, mu ba mu da wani burin da ya wuce haka.
Na'am, na'am.
To wannan shine burinmu kuma shine ƙalubalenmu a cikin al'umma.
Ranka daɗe, duba da ga ka kana aiki a nan yankin Katagum, wane saƙo za ka isar wa masu ta'ammali da kuma miyagun ƙwayoyi da kuma dilolinsu a nan cikin garin Azare, saƙo na musamman a gare su?
To, dilolinsu dai saƙon da zan isar a kai shine, ina ba su shawarar da su ji tsoron Allah su daina. Idan ba su ji tsoron Allah sun daina ba, to duk ran da Allah ya haɗa su da mu, don kullum muna yi, kullum muna yi, kullum burin, kullum a cikin neman su muke. To duk ran da Allah Ubangiji ya haɗa mu da su, to ranar kuma za su kuka ga kansu. Kuka ga kansu shine, mu namu shine za mu kama, za mu zo mu yi bincike. Idan muka yi bincike, za mu gurfanar da su a gaban kotu. Kotu ita ce take da hurumin da za ta yi musu hukuncin da ya dace daidai da wannan ta'asar da suke a cikin al'umma.
Na'am, na'am.
Wannan shine kirana a gare su.
Ranka daɗe, abu wanda za mu ba da namban waya idan ya gani gashi 080 60 19 06 97. Zan sake maimaitawa, 081 081 60 19 06 97. In ya ji mu to, ranka daɗe, a gurguje bisa shirin namu ya zo ƙarshe. Akwai ɗan tambayoyi guda biyu, wannan kuma kafata ne, yankina ne. Ranka daɗe, duba da ka jima kana wannan aiki, wanne aiki ka taɓa zuwa ko wani operation ka taɓa zuwa wanda ya baka tsoro ba za ka taɓa mantawa da shi ba?
To, ka san ita rayuwa akwai komai da kake akwai ƙalubale a cikinsa.
Na'am.
Alal haƙiƙa na taɓa zuwa operation wanda cikin ikon hukuncin Allah mun samu nasarar kama shi mai sai da wannan miyagun ƙwayoyin. To amma duba da kamar yadda nake gaya maka cewar matsalar da muke samu shine ta al'ummar gari. Kana so ka cire musu matsala a cikinsu, amma su damuwarsu ya za a yi su ba wannan mutanen kariya ce. While mu ya kamata su ba wa kariya inda sun fahimci abin da muke yi don su muke yi. To irin wannan haƙiƙa, alal haƙiƙa na samu problem wanda yanzu haka idan ka duba nan ɗin hannuna za a ga sara ne.
Mustapha.
In ka sake duba nan ɗin hannuna za a ga sara ne. In ka duba nan ɗina za ka ga duka aka min da gora sai da aka kifar da ni a ƙasa. To mun samu ƙalubale sosai wanda a lokacin sai da na samu karaya a hannuna, na samu mummunan rauni gaskiya sosai a jikina, wanda har a gidanmu wasu suke cewa wannan aikin ka bar shi haka. Amma mai gidanmu ya ce a'a, aiki kake yi don al'umma. Kuma in dai kana yin aikin nan don al'umma ne, to ka je ka ci gaba da yin sa. Allah zai tsare ka kuma Allah zai baka lafiya da za ka ci gaba da yin wannan aikin naka.
Masha Allah, Allah ya ƙara kiyayewa, ya ƙara tsarewa na gaba.
Amin ya Rabbi.
Ranka daɗe, abu na biyun ƙarshe shine, wane nasara ka ci wadda ka ji alfahari, kai alfahari da wannan nasarar, ka ji daɗinta a cikin wannan aiki, wani arresting kai ka kamo wani wanda yana ɗaya daga cikin record ɗinka na alfahari a daidai wannan lokaci?
To, alhamdulillahi, Ko wannan azumin da ya fita, akwai arrest da na yi wanda ban taɓa yin irinsa ba. Ba kuma to ban taɓa yin irinsa ba, saboda ƙwaya ce D5 da Exol masu yawan gaske aka kawo su, za a distribute, za a raba su a cikin al'ummarmu. Allah Ubangiji ya sa muka samu bayanan sirri cikin gaggawa. Ina wata uzuri na ma na samu wannan labarin, na ɗauki mashin na tafi, saboda bana ma son na je da mota su gani. Da na je ni area, na kira office ɗinmu, suka gaggawa suka ba mu reinforcement. Muka zo, cikin hukuncin Allah da amincewarsa, ya ba mu nasara, muka kama wannan kayan, ba mu bar shi ya shiga cikin al'umma ba. To wannan ma gaskiya in na tuna shi yana saka ni in ji daɗi, kuma wani abun alfahari ne. Sannan abu na biyu da ya ƙara mun jin daɗi shine da Allah ya ba mu shugaba jajirtacce, mai ƙaunar mu, mai son ci gaban mu, wanda harka ta promotion ɗinmu ko kuma wani issue na welfare ɗinmu ko wani abu, ya tsaya mana kai da fata. Duk abin da ya kamata ya mana, yana yi mana shi. To gaskiya wannan ni in na tuna wannan abu guda biyun, sai na ga cewar gaskiya ni ban ma burin na bar wannan hukuma ta NDLEA.
Duk da saran da aka ma.
Duk da saran da aka mun, ai wani abu ne da aka mun na cewar kai ne kake so mutum ya gyara don rayuwarsa, amma ya gagara fahimtar ka, ya zo ya maka.
amma kai da
Na tabbatar da a nan gaba zai fahimci abin da na masan abu ne mai kyau. So bana ɗaukan wannan larurin da na samu, saboda na san yana cikin ƙaddara ta. Ko bana aikin nan, wannan abin zai iya faruwa da ni. So yanzu kuma na yi ne, ina yi wa ƙasa ta aiki, ina yi wa al'umma ta aiki, wannan abin ya faru da ni. To wannan ni gaskiya ni wallahi bai zama min wani abun ƙalubale a gare ni ba. Ni ina ma alfahari da tunda Allah ya bani lafiya, wasu ma ai sun rasa ransu, kuma ba a daina aikin ba, ana ci gaba da yinsa.
Gaskiya ne, gaskiya. So ranka daɗe, a daidai wannan lokaci mun zo ƙarshen wannan shiri, kuma a duk lokacin da wannan kafa na Safiya 15 Online News ta buƙaci wani tattaunawa ko kuma wani abu ne aka samu na ci gaba domin a faɗakar da mutane, wannan kafa tana maraba da a gayyace ta, za ta ba da gudunmawa. Amma ranka daɗe, akwai abu guda ɗaya da muka zan yi wannan tattaunawa na ɗan fuskanta a comment section da inbox. An ɗan ana zargin hukumar ku da cewa kun san dealers ɗin gaba ɗaya, wanda har ma kaman ana zargin cewa wai suna kaiwa return. Shin zargi ne ko kuma haka abin yake?
Ai kai ma kace ana zargi.
Eh.
Ko? To kaga tunda ana, shi ma kansa wanda ya gaya maka cewa ana zargi ko da ana kaiwa return.
Wannan zargi muka
Shi kuma da abin da aka ce maka zargi, ai abu ne da babu tabbacin sa.
Na'am na'am.
Kuma yau komi kake yi, komin alherinka, akwai wanda wani shi ba shi ne a gabansa ba. Amma dai Allah ya sani, kuma al'umma suna gani, muna iya bakin ƙoƙarinmu wajen yadda za a yi mu daƙile wannan harka ta shaye-shaye.
To ranka daɗe, muna godiya. Kafar Sabiya 15 Online News tana godiya da lokacin da ka bata. Allah ya saka da alheri, kuma Allah ya sa wannan lecture ta amfani al'umma.
Allahumma amin.
Masha Allah.
Madalla. Mun gode ƙwarai. Ka ɗauke?
An karɓe shi.